Najeriya. Muna gode muku, salamu alaikum. NNPP.
NNPP. Sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, amana, ina Muna godiya ga duka jama'a, jama'ar jihar Kano, musamman jama'ar wannan karamar hukuma, yadda kuka zo domin mu buɗe ofis na jam'iyya a wannan gari na Wudil. Na cika da farin ciki domin a gabana nan ga jami'ar Wudil da Allah ya sa muka yi ta. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana matasa duban dubata tun daga hanya har zuwa wannan guri. A wannan rana, Rabi'u Kwankwaso, shugaban ƙasa, cikin yardar Allah, a matsayina na commander in chief, har na soma zaɓen sojoji a cikin a wannan rana yau ɗin nan mun soma zaɓen 'yan sandan Najeriya a wannan rana. Muna godiya ga Allah, mun ga mata babu iyaka. Mata, muna sanar da ku, ku ci gaba da tsayawa da dagewa wajen tabbatar da jama'iyyar NNPP. Matasa, NNPP, ina matasa masu sha'awar ilimi? Idan da Allah ya rantsar da mu a wannan ƙasa, ba biyan kuɗin WAEC, ba biyan kuɗin NECO, babu kuɗin JAMB. Matasa za su shiga wannan jami'a kyauta kyauta saboda gwamnati ne. Kuma in Allah ya yarda, babu wani ɗan talaka da zai wayi gari babu isasshiyar firamare ko sakandare ko jami'a da zai shiga a wannan ƙasar. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talaka sai ya samu sukuni, talaka sai ya samu gata, talaka sai ya zauna a gidansa cikin nutsuwa, ga ruwan sha, ga abinci, ɗansa ya je makaranta, matarsa ta haihu kyauta a wannan jiha da wannan ƙasa kuma. NNPP. Ina so in sanar da ku cewa gwamnati za mu gina azuzuwa a firamare 500,000, rabin miliyan malala. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talakawa sai sun je sun noma ba tare da an ɗauke su ba ko a nemi kuɗin fansa, sai talaka ya je ya yi sana'a ba tare da damuwa ko tsangwama a wannan ƙasar. Manoma sai sun je gona, an ba su taki, an ba su kayan feshi, an ba su shanu a talaka da sauran abubuwa na inganta rayuwar noma a wannan ƙasa. NNPP. Matasa, yau fa ba ranar lacca ba ce, mun zo buɗe ofis ne kawai, kuma gashi lokaci yana tafiya. Amma na sani za mu zo ƙari na musamman a jihar Kano, mu wargaje bi tsari abin da yake cikin tsarinmu na NNPP a wannan jiha. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji, a halin yanzu ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ne ya gudanar da jawabin sa wannan. A yanzu an miƙa abin magana ga DG campaign, Gwani Ali Haruna Makoda, domin ya gabatar da nasa jawabin a halin yanzu kamar yadda kuke ji.
Mutanen Kano, jiki! To, ina so in tabbatar muku muna cikin cuta, ga magani. Jihar Kano, ga magani. Rabbana hadu wannan wannan zuriya tana ƙorata ayi wa janna lil muttaqina imama.
To, Gwani Ali Haruna Makoda kenan, DG campaign na yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, shi ne gudanar da nasa jawabin a taƙaice. A gefe guda na hango manya-manyan baƙi da suka hada da shi kanshi ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Deputy Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Akwai shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa. Haka kuma akwai 'yan takarkarar sanatoci guda uku na Kano, sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga, da kuma shi kanshi sanatan Kano ta Arewa, wato a Honorable Baffa Bichi, shi kanshi na hango shi, wato sanatan Kano ta Kudu, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda shi kanshi ya karɓi tuta a wannan wuri, da dai manya-manyan baƙi waɗanda lokacin da zai ba mu damar ambato su ba.